أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. To insha Allah za mu ɗora yanzu daga inda muka tsaya, kuma za mu so malamin ya ɗan ƙara mana bayani haka, wanda insha Allah ƙarin bayani ne daga kan inda muka tsaya, wanda shi akan shi ne za mu ci gaba. Allah shiga wata malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وأنيس نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna ƙara mika ta'aziyar mu ga sahibul asri wa zaman, ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, ga ainihin wannan ta'addanci da hukumar wahabiyanci ta Saudiya ta yi wajen kashe wannan malami bawan Allah Bakirun Namir. Da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi shahadarsa.
Ilahi amin.
Sannan kuma kamar da mai gabatarwa ya bayani, har yau muna cikin juyayi na ainihin ta'addancin da sojojin Najeriya suka yi a kan 'yan uwa musulmi, almajiran Malam Zakzaki. Allah ya kare shi ya gaggauta fito mana da shi. Da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya gaggauta ɗaukan mana fansa. Allah muna roƙonka albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk wanda yake da hannu a cikin wannan al'amari, muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya gaggauta ɗaukar mana fansa saboda alfarma Annabi da ahal beti.
Ilahi amin.
A zama da ya gabata mun ɗauko magana ne akan ainihin tarihin ita kanta shari'ar musulunci.
Na'am.
To a yadda muka yi bayani, baya ga cewa gashi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kawo mana shari'ar musulunci, kuma bayansa ya bar mana iyalansa, su kuma iyalansa suka bar mana almajiransu.
Na'am. Na'am. Haka. Kwarai da gaske.
To yanzu mutum a cikin rayuwarsa, kamar yadda muka yi bayani, musulunci ɗin nan duk wani guri da mutum zai shiga a rayuwarsa, to fa musulunci ya shiga gurin ya ce ga yadda za ka yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga kenan tunda musulunci yana da ta cewa a cikin rayuwar mutum gaba ɗaya, to ba zai yiwu ba mutum ya zauna hakan nan ya fara wani aiki ba tare da ya san menene Allah tabaraka wa ta'ala yake so a cikin wannan aikin ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato abin nufi shine a rayuwar mu, kama daga kan ibada da mu'amalar mu da zami, dole ne mu je mu san me Allah tabaraka wa ta'ala, me musulunci ya tsara akan wannan abin da zami.
Na'am. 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 Na'am.
Misali, mutum kawai ba zai tashi ya ce bari ya sallah ba, ba tare da ya sanya ake alwala ba, ba tare da ya sanya ake sallah ba, ba tare da ya san me zai yi ba, mecece ma ita sallah din.
Na'am. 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 Kwarai da gaske.
To a nan ne shimfiɗar da za mu yi a nan shine dukkan mukallafi Ya wajaba a kansa ya san mas'aloli da hukunce-hukunce na shari'a.
Na'am. Haka.
Amma kada mutum ya yi zaton ana nufin cewa to fa kowa sai ya je ya yi zurfan karatu ya zama babban malami.
Na'am.
Mun san haka ba zai yiwu ba.
Na'am. Hakan ba zai yiwu ba ƙwarai da gaske.
Amma abin da ake nufi, akwai abubuwa na rayuwa, abin da ya shafi addini da abin da ya shafi mu'amala da duk wani ɓangare na rayuwar mutum.
Mm. Mm. Na'am. Ƙwarai. Haka.
To duk abin da mutum ya san cewa yau da gobe yana fuskantarsa, to wajibi ne mutum ya je ya san wannan hukuncin.
Mm. Na'am. Na'am.
Misali, ko da mutum ba zai iya zuwa makaranta ba ya je ya yi karatun, to amma ya zauna, to amma dole ne ya zama ya tuntuɓi malaman da suka san wannan abin.
Mm. Mm. Ma'ana ya zauna gaban malami. Na'am. Na'am.
Idan kasuwanci zai ya tuntuɓa, wannan kasuwancin da zan, menene halal a cikinsa, menene haram?
Na'am. Mm. Ƙwarai da gaske.
Yanzu watan azumi ya kama, sai ya je ya tambaya me ke gyara azumi, me ke ɓata azumi.
Mm. Mm. Me ke ɓata azumi, ƙwarai da.
Sallah kullum ana yi, dole ne ya tambaya menene wajibi a sallah, menene ba wajibi ba a sallah.
Mm. Na'am. Na'am.
Haka dai da duk sauran abubuwa. Tsarki, kullum ana tsarki, mutum dole ne ya je ya tambaya tsarkin nan ya zai yi shi.
Eh. Haka.
Kamar yadda muka faɗa cewa idan ya zamanto cewa wasu waɗanda ba mu ji manzon Allah ya gaya mana su ba, misali muna da mazhabobi, ba muna cewa kada abu waɗannan mazhabobin ba, amma muna cewa idan akwai mazhaba malikiya, akwai shafi'iyya, akwai hambaliya, akwai hanafiya, to ka sani akwai wata makaranta ita kuma makarantar Imamu Ali, makarantar Imamu Hassan, makarantar Imamu Hussein, makarantar Imamu Ja'far Sadiq alaihim afdalu tahiyyatu wassalam.
Mm. Na'am. Na'am, na'am. Mm. Na'am. Bale Hanafiya, na'am. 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 Hussein, na'am. Sadiq alayhi salam. Na'am. Na'am.
To waɗannan bayan Allah, iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda muka faɗa a baya, ba buƙatar sai mun ƙara maimaitawa.
Na'am. Sai an mai eh.
To su ma abin da suka karɓo daga kakansu, to sun koyar da ya ake alwala, sun koyar da ya ake yin sallah, sun koyar da duk azumi da tsarkin nan da mu'amaloli, ciniki, kasuwanci, komai sun koya mana.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Wato sun dukan wani hukunce-hukunce da ya shafi dukan mutum ɗan adam duk sun riga sun yi bayanin shi.
Dukkan hukunce na'am, ƙari ma idan kana son ma ka ga hukunci a fassale, duk mas'alar da kake neman bayaninta, sawa'un ta da can ce ko sabuwar mas'ala, saboda a wannan makaranta ta iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙofar ijtihadi a buɗe take, kuma alhamdulillah masha Allah akwai mujtahidai, akwai malamai waɗanda mujtahidan ne, waɗanda in baka ce sun fi na baya ba to na bayan ba za su fi su ba, saboda yanzu ilimi ya faɗaɗa, sun san na daɗin kuma sun san na yanzu.
Eh. Na'am. Mm. Eh. Na'am. Mm. Haka. Mm. Mm. Na'am. Na'am. Ba za su fi su ba. Na'am, na'am. Ilimi ya faɗaɗa ƙwarai, sun san ƙwarai da gaske.
To ala ai halin wajibi ne mutum ya san, in dai mutum mukallafi ne, to wajibi ne ya san hukunce-hukuncen addini.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Duk abin da zai yi kafin ya fara, to ya nemi sanin halal da haram, ya nemi sanin hukuncin Allah tabaraka wa ta'ala a cikinsa.
Mm. Da halal. Haka ne.
Wannan a taƙaice shine ɗan abin da za mu ƙara ɗorawa a kan abin da ya gabata.
Mm. To shi kenan malam. To lallai kamar yadda malam ya mana bayani, kuma daman yanzu insha Allahu in muka ɗora daga abin da muka ji wancan satin yanzu ƙarin bayani, to lallai insha Allah mun fa'idantu, yanzu ɗorawa kawai za mu. To malam, kamar yadda kai bayani ɗin ne shi na mukallafi kace ya kamata ya sani. Farko muna so malam mu san menene mukallafi, kuma ta yaya ake gane cewa mutum ya zama mukallafi. Kam shine bayanin da muke so malam ya mana.
Na'am, idan ana maganar mukallafi,
Na'am.
abin da yake shine mukallafi ana nufin mutumin da ya cika wasu sharuɗa, wanda idan ya cika waɗannan sharuɗan to Zai zama alƙalami, kamar yadda muke faɗa da Hausa.
Mm. Na'am. Eh.
Alƙalami ya hau kansa.
Ya hau kansa kenan ƙwarai.
Wato idan ya cika waɗannan sharuɗan, yanzu fa idan ya aikata aikin alkhairi za a ba shi lada.
Na'am.
In ya aikata aikin zunubi za a rubuta masa zunubi.
Na'am. Na'am.
Sannan hukunce-hukuncen da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora wa mutum ya ce wajibi ne ya aikata, to yayin da ya cika wannan sharuɗa ɗin, to tunda ya zama mukallafi, wajibi ne ya aikata waɗannan ayyuka.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Sannan kuma abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta, to idan ya zama mukallafi shine sai a ce to ya zama wajibi ya nisanci haram, ya zama wajibi a gare shi ya aikata wajibi.
Na'am. Eh. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan shi ake cewa mukallafi.
Mukallafi, na'am.
Wato a taƙaice mutanenmu sukan ce baligi mai hankali, amma akwai ƙari.
Na'am. Na'am. Eh.
Wato in mun ce mukallafi shine wanda hukunce-hukuncen shari'a suka hau kansa bayan ya cika wasu sharuɗa.
Suka hau kanshi ƙwarai. Haka ne.
Illa iyaka tambayar, to su sharuɗan nan menene sharuɗan nan?
Na'am.
Sharuɗan nan su ne guda uku a taƙaice.
Mm. Haka. Mm.
Na farko ya zamanto ya balaga.
Na'am.
Idan ya zamanto ya balaga, na biyu ya zama aƙil, ya zama mai hankali.
Mhm. Mai hankali, na'am.
Na uku kuma ya zama alƙadir, wato ya zama yana da ƙudura, iko, zai iya aikata.
Mhm. Na'am, na'am.
Saboda me? Allah Tabaraka wa ta'ala baya umartar mahaukaci. Kaga dole sai da hankali kenan.
Ƙwarai da gaske. Sai da hankali ƙwarai da.
Hakanan yaro ƙarami wanda bai balaga ba, shi ma babu alƙalami a kansa.
Na'am. Mm.
Hakanan idan da za mu samu mutum ya balaga kuma yana da hankali, amma kuma ba zai iya.
Mm. Na'am.
Yanzu misali, aikin hajji wajibi ne.
Mm. Na'am.
To mutum ba shi da kuɗi, ba shi da iko da zai je hajji, Allah ba zai ce masa to fa sai ka yi hajjin nan ba fa.
Mm. Na'am. Eh, wato dole sai ya je hajjin nan.
A to kaga saboda me?
Mm.
Allah baya ɗora wa bawa abin da ba zai iya ba.
Abin da ba zai iya ba ƙwarai da gaske.
Shine abin da malaman usuli suke cewa at-taklifu bi ghairi al-maqdur mumtani.
Mm. Na'am.
Allah ya ɗora wa mutum wani nauyi na wanda ba zai iya ba, ya ɗora maka taklifin da ba zai iya ba, aka ce mustahili ne, domin mummunan abu ne a tirsasa ka kai abin da ba za ka iya ba, wanda an san ba za ka, Allah ya san ba za ka iya ba, kuma ya ce sai ka yi.
Mm, mm. Na'am. Na'am, na'am. Eh, sa mutum da wanda an san ba za ka iya ba. Na'am. Na'am. Na'am.
To Allah hasha lillah, Allah tabaraka wa ta'ala baya yin haka.
Ƙwarai da gaske. Mm, na'am haka.
Na haka a taƙaice waɗannan abubuwa guda uku su ne ainihin sharuɗa na zama ainihin na zama mukallafi.
Mm. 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 Mukallafi kenan. Na'am, ƙwarai da gaske.
Sannan mun yi magana akan mukallafi yana da sharuɗa guda uku.
Na'am.
Sharaɗi na farko ya zama baligi, sharaɗi na biyu ya zama mai hankali, sharaɗi na uku ya zama mai iko, zai iya aikata abin da Allah ya ɗora masa.
Na'am. Mai hankali ƙwarai. Mm, mai iko. Mm. Haka ne.
To na san dole tambaya ta zo, to ta yaya ake gane mutum baligi ne?
Mm.
Na san watakila wannan za a fi tambaya akan
Mm, haka. Haka ne lallai daman tambayar da za ta zo kenan.
watakila ba a ce to ya ake gane mai hankali ba.
Eh.
Wannan kowa ya sani dai kana tare da mai hankali, ka sani daga maganarsa ma ko 'yan aikace-aikacensa, ka san wannan yana da hankali ko ina ga wannan bai ɓuya ba ga kowa.
Yawa, yawa. Eh, yawa za a fahimci yawa ƙwarai da gaske. Haka ne ƙwarai.
Sannan shi ma iko, misali mutum ba shi da kuɗi, ba shi da ikon yin aikin hajji, wannan ma ba wani abu ne mai, amma watakila abin da yake da ɗan sarƙaƙiya shine ainihin balaga ɗin.
Mm. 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 Eh, haka ne. Mm, ne. Mm. Ƙwarai da gaske.
To ita balaga ɗin nan ita ma akan gane ta da wasu abubuwa, alamomi guda uku.
Na'am. Na'am.
Alama ta farko kuma yana da kyau mu lura, waɗannan alamomi da aka faɗa guda uku shine cewa ba wai duka sai sun haɗu
Na'am. Eh. Na'am.
sannan mutum ya zama baligi ba.
Na'am. Aha, wato ma'ana ba dole sai ukun sun haɗu wuri ɗaya ba.
A'a, in aka ga ahsan barakallah, idan aka ga alama ɗaya daga cikin waɗannan alamomin, to fa wannan yaro da muke da shi sai a ce to ainihin hukunce-hukuncen shari'a sun hau kansa.
Na'am, na'am. Eh. Eh. To shi kenan. Eh. To hukunce sun hau kanshi ƙwarai da gaske.
Alama ta farko shine aka ce nabatu sha'ril khashin haula al'aura, wato ainihin mara ta yaro ko yarinya sai a ga gashi mai kauri ya fito.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Wala Allah da in ka kalla su da yake mu wato ainihin baƙaƙen fata, za ka ga wala Allah mu ba mu da ainihin ya ake cewa Gargasa da ake cewa ba mu da ainihin wannan yawan gashi ɗin.
Na'am. Eh, haka.
Amma su in ka kalli waɗanda suke kaman fararen fata, sai ka ga suna da wannan yaro ƙarami, watakila sai ka ga kan bakinsa gashi da yawa kamar yayi gashin baki, kuma ba gashin baki ba ne.
Na'am. Na'am. Gashi, ƙwarai da gaske. Ba gashin bakin ba ne, ƙwarai.
Ko kuma a gama a hammatarsa ko a ainihin mararsa da gashi, amma ba irin wannan gashin ba.
Na'am. Ba irin wannan ba ne. Na'am.
Abin da ya sa muka yi gwari-gwari, saboda watakila mu mutanen mu ƙarshen ta in ka gashin, watakila fa lokacinsa ne yayi.
Eh, na'am, sabida Na'am, na'am, na'am.
Ko ba haka ba? To ala ayyi halin, sawa'un ana da gargasa ɗin ba a da shi, in dai aka ga gashi alkhashin aka ce mai kauri, ko ba haka ba, aka gan shi ya fito a ainihin saman a gefen al'auran mutum, a marar mutum, sawa'un namiji ne ko mace, to wannan ya zama baligi kenan.
Haka ne ƙwarai da gaske. Ba a da shi. Mai kauri, na'am. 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 Eh. Ko mace, na'am. Na'am, na'am.
Wannan alama ta ɗaya kenan.
Alama ta ɗaya kenan. To.
Alama ta biyu kuma shine a ga cewa ya yi mafarki.
Eh.
Wala Allah ban sani ba, mafarkin shi zai ga ya yi mafarkin. In dai kuma ba ainihin alamun wasu, amma mafarkin da ake nufin ba kawai ya yi mafarke mafarkai ba, a'a, shine wato ainihin mani ajallakumullah ya fito sakamakon yin wannan mafarkin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Misali kamar ya mafarki ko yana ainihin kusantar wata mace da sauransu, ko kuma duk wani abu makamantan haka, sai ya zamanto cewa ainihin mani ya fito.
Na'am. Eh, na'am, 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 na'am. Na'am. Sai yawa. Na'am.
To wannan ma
Wato a taƙaice a ci fitowar maniyyi kenan.
fitowar mani.
Na'am, na'am.
To wannan fitowar mani.
Eh.
To idan aka ga wannan alama ɗin ita ma, to yaro ya balaga.
Ya balaga.
To sai kuma alama ta uku wacce ita ce ta ƙarshe, shine ainihin yaro idan namiji ne.
Eh. Eh.
A abin da yake wannan muna magana ne a makarantar Ahlul Baiti.
Ahlul Baiti ƙwarai da gaske.
Kuma akwai ɗan wani abu da na ɗan so na manta ban faɗa ba, shine cewa wannan ainihin mas'aloli da za mu faɗa, ainihin asasin waɗannan mas'alolin za mu ringa faɗan fatawoyi ne na Sayyid Qa'id, al-Imam al-Khamenei dama zillu, Allah ya kiyaye shi.
To bismillah malam da ka tuna. Na'am, na'am. Insha Allah.
Shi za mu yi ƙoƙarin mu faɗi fatawoyin Sayyid Qa'id.
Amin. Na'am, na'am.
Na'am, wato jagoran juyin juya halin musulunci na Iran, mu yi shi da gwari-gwari.
Juya hali. Na'am, na'am. Haka ne ƙwarai da gaske.
Amma idan ta kama, babu laifi za mu iya taɓo maganganun wasu marji'ai ɗin shi ma idan hali ya yi, shi ne ya kamata mu ainihin san wannan.
Na'am. Waƴansu, na'am, waƴansu malaman su ma. To
To amma a taƙaice waɗannan alamu da muke faɗa duka ainihin maraje wannan alamu ɗin haka suke a wajensu, ba wai mahalli ne na saɓani ba.
haka ne ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Eh, na saɓani ba ƙwarai da gaske.
Idan yaro ne namiji a makarantar Ahlul Baiti shine ya cika shekara 15.
Na'am.
Wato da zai kasance gashi bai fito ba kuma bai taɓa mafarki ba. To da ya cika shekara 15, to wannan ya zama baligi.
To shi kenan wannan haka.
Wannan namiji kenan.
Na'am.
Sannan ita kuma mace yayin da ta cika shekara 9, to wannan ta zama baliga kenan.
Eh. Na'am.
Ko da sauran alamu ɗin ainihin ba su bayyana ba, don haka in ta zama baliga kenan.
Ko da sauran alamun ba su bayyana ba haka. Na'am.
Don haka ne ake maganan cewa idan ainihin aka samu yarinya mace sai ya zamanto cewa an ci jini ya fito mata kafin shekara 9, to wannan jinin ba sunansa jinin al'ada ba, ba haila ba ne.
Haka ne. Na'am. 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 Tunda dai bata kai wannan shekarun ba.
Saboda me? Saboda bata kai wannan shekara 9 ba, ya zamanto cewa ba baliga ba ce.
Na'am, na'am.
Duk jinin da zai zo wa mace kafin ta cika shekara 9, to wannan jinin ba sunansa haila ba, sai kuma a je a bincika a ji jinin menene.
Na'am. Na'am. Haka ne ƙwarai da.
Sannan kuma akwai mas'ala ita ma, wai da za mu ƙaddara cewa ga wani yaro bai cika shekara 15 ba, kuma ɗaya daga cikin alamomin wannan balaga ɗin ba su bayyana ba a gare shi, sai kuma aka samu ya iya kusantar wata mace.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shin tunda ya iya kusantar wata mace, wannan kusanta ɗin za a iya cewa balaga ce ko ba haka ba?
Na'am.
To shine a bisa wannan magana ɗin cewa lalle mutum yaro ya zama ya iya kusantar wata ba alama ce ta ya balaga ba.
Eh. Na'am.
Amma in dai ya kusanta ɗin, to kuma fa ya yi janaba.
Don haka ne sai ya yi wanka, ko da bai yi ba to in ya balaga to kafin ibadarsa ta yi sai ya yi wanka.
Sai ya yi wanka. To wannan na'am, sai ya yi wannan wanka ɗin.
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma a taƙaice shine idan dai ya zamanto cewa ɗaya daga cikin waɗannan alamu na balaga bai tabbata ba, la mafarki, la ainihin fitowar gashi, la kuma cika shekara 15 ko kuma mace ta cika shekara 9, to kwata-kwata babu wani alamar ba za a ce wa yaro balaga ba.
Na'am. Mm. Fitowar gashi, eh. Cikan shekaru, eh, eh, na'am. Na'am. Na'am.
Wato da za mu zo muna kokwanto shin wane ko ya balaga ko bai balaga ba, sai muka ga bai cika shekara 15 ɗin nan ba, ɗaya kenan, kuma bai mafarkin nan ba, kuma gashi bai fito ba, to kaɗa'an wanda mu ce wannan ba baligi ba ne.
Mm. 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 Haka ne.
Haka ne.
Ah.
Sannan kuma ala ayi halin abu na ƙarshe da ya kamata mu gani shine cewa shi idan aka ce ainihin yaro ya balaga ko yarinya ta balaga, shine dai maganan nan da muka faɗa.
Mm. Eh. Mm.
Me ake nufi?
Mm.
Ana fa nufin cewa kamar yadda hukunci ya hau kan babansa da babarsa da duk wani baligi, to shi ma fa waɗannan hukunce-hukuncen sun hau kansa, sai dai idan ba zai iya ba.
Mm. Mm. Na'am.
To wannan kuma shi ma sharaɗan waɗannan sharuɗa uku da muka faɗa na takalif dole sai sun cika ne mutum takalif ya hau kansa.
Mm. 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 Takalif zai hau kan shi.
In mutum ba zai iya ba, to kuma sai a nemi hukuncin wanda ya kasa aikata takalifin da Allah ya ɗora masa.
Mm. Mm. Haka ne.
Na'am.
To insha Allah. Wato malam ka yi mana bayani. Wato a taƙaice da shi wannan mukallafin da yake kake bayani, wato ya kasance wato an dai buɗe wa mutum littafi kenan.
An buɗe masa littafi na rubuta kyakkyawa da mummuna.
An buɗe mashi littafi. Yawwa, ina ma na'am, na'am, na'am.
Na'am.
To insha Allah da fatan masu kallon mu suna gamsuwa da bayanan da malam yake mana. Sai dai zan so ima malam tambaya haka musamman game da shi wannan batun balaga ɗin nan da malam kai. Shi wannan batun balaga da aka yi, wannan batun shekaru, wannan shekaru na bature ne ko shekaru na kamariya ne ko shekara ne na mu ce
Ko wato Gregorian calendar kenan, shekarar Bature.
yawa, eh, yawa, shekarar bature ne ko shekara ne na musulunci, shine malam za ka yi mana bayani.
Na'am. Wannan tambayar tana da matuƙar muhimmanci tunda ka ga yanzu mafi yawanci in ka kalli mutanenmu shine lissafin da ake ƙarshenta in ba azumi ne ya zo ba ko wani abu, sai ka ga an manta da lissafin ainihin shekara ta musulunci.
Na eh mm. Lalle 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 watan sai ka ga an manta da lissafi ƙwarai da gaske.
Kawai ko menene kuma yanzu da idan ma haifan ɗa aka yi ko a asibiti ko kuma an je za a yi masa takarda haihuwa, sai ga ba fa lissafin shekarar musulunci tun daga ƙasar tamu yanda take, ko ba haka ba, ba wai musuluncin ne ake dokar ta ba, wai dokar musulunci ce take tafiya ba.
Mm. Eh, eh, musulunci ake. Eh, haka ne, haka ne ƙwarai. Eh, eh, dokokin ƙasa ɗin ba a kan musulunci suka abin nan ba suka ɗoru ba.
Yauwa, don haka an haifi yaro ana masa takarda ne da shekarar an haife shi a kaza ga watan kaza na shekarar Bature.
Eh, eh, na'am.
To ita kuma shekarar Bature ɗin nan tana da bambanci da shekara ta musulunci.
Mm, mm. Na'am.
Adadin kwanaki kamar yadda ake cewa duk shekara ta musulunci.
Na'am. Eh.
To wato shekara ta Bature duk shekara ƙwaya ɗaya ta fi kwanakinta, awanninta ya fi na shekarar musulunci.
Mm. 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 Na'am.
Wato in ka sami shekarar Bature guda ɗaya ka ɗauko shekarar musulunci, za ka ga cewa shekarar Bature ta ƙaru da awa da kwana 21 da kuma sakan 17.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Wato duk shekarar Bature tana da ƙarin kwana 21 da sakan 17 a kan shekarar musulunci.
Mm. Na'am. Na'am.
Don haka a shekarar musulunci mutum zai zamanto cewa ya yi shekara kusan 10 watakila.
Mm. Na'am.
Amma idan ka ɗauko shekarar Bature sai ga ƙarshen ta bai wuce watakila shekara 9 ba, ko ba haka ba ne?
Bai kai, na'am.
To don haka lissafin da za a yi na balagar yaro ko yarinya ba za a yi ne da watan Bature ba.
Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Na'am.
Don haka wannan ya zama wajibi ga iyaye, ga dukkan musulmi, duk lokacin da aka ce an haifar masa ɗa.
Na'am.
Na ga wasu daga cikin kakanninmu, Allah ya ji kansu, sai ga duk lokacin da aka haifar masa ɗa da ajami sai su ɗauki takarda sai su rubuta su ce ni wane ɗan wane, Matata mai suna wance ta ɗaya ko ta biyu ta haifan min ɗa a rana kaza ga watan kaza, sai rubuta shekarar musulunci.
To, amin, amin. Eh. Haka ne.
To wajibi ne mu ringa rubuta hatta awanni, an haifar min ɗa a ranar kaza ga watan kaza na shekarar musulunci da kimanin ƙarfe kaza da minti kaza.
Ya haka.
Domin wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. A ina zai mana muhimmanci? A ɓangarori da dama wajen mu san ainihin balagar yaro ɗin da kuma ya kamata a yi.
To haka ne. To afwan malam, zan ɗan dakatar da kai daga bayanin da kake mana.
Na.
Da yake kasantuwar yan uwa daman mun saba a cikin filin namu mukan tafi hutu rabin lokaci, to gashi abun ya karato haka. To insha Allah malam dai yana mana bayani haka, to kuma mun tsaye da shi haka, kuma insha Allah in bayan mun dawowa daga wannan hutu din malam zai ci gaba da mana da bayani daga inda ya tsaya. Yan uwa, to insha Allah sai ku biyo mu.